Liman amal fa'adu bihu bi wa talak lil qalbi mar'an wa marata diyarun li'ala al-khalqi khulqan wa khilqatan diyarun liman fil khalqi yudi wa yamna'u wa akramihin nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhsha'u. Faqad kana khayrul khalqi fahaman mufahaman wa zu haibatun wal mashi fihi taqallu'u.
وأزهار
Launin adajula aini tazadari bi aini maha indal khamil titar sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
ديار لمن حاب الفؤاد
Shehu yake cewa diyarun ita Madina gidaddaji ne fa na wanda zuciyarsa ta ɗimauta bihi da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gidaddaji ne, gidaje ne na Annabi Madina. Duk inda ka taka a gidan Madina gidaje ne fa inda manzon Allah ya kaiwa da kawowa. Wata zikaruhu kuma tuttina manzon Allah ya zamo mar'an, ya zamo wajen kiwo, wa marta'un da dai makiyaya dai lilqalbi ga zuciya. Yawwa, zuciya kullum ba abin da take tuna in ba Annabi ba, shi kullum take tunawa sallallahu alaihi wasallama.
ديار لآل الخلق.
Ya ce gidaddaji ne fa na mafi girman halitta. Ita Madina fa gidaddaji ne fa na mafi girman halitta, hulkan wajen ɗabi'a wa hilkatan da kuma halitta. Ma'ana manzo Allah shine mafi girman halitta, ya fifici halitta a gurin ɗabi'a. Dan ɗabi'unsa ma Allah ma sai da ya jinjina wannan ɗabi'un. Wa innaka la ala khuluqin azim, Allah ma yaban ɗabi'un yake sallallahu alaihi wasallam. Wa khilqatan da kuma wajen halitta, babu wani abu mai kyau irin zatin Annabi. Allah bai taɓa wani abu mai kyau irin zatin Annabi ba, bai taɓa yi ba. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama cikakke kenan. Yawwa, da ɗabi'a da halitta manzo Allah duk ya cika. Yawwa, diyarun kuma gidan daje ne na wanda fa shine yake yin baiwa a halitta, wayan nau kuma shine yake tsarewa.
ديار لمن في الخلق يؤتي.
Duk baiwa halitta nasa ne. Sai da Aisha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, shine mafi baiwan mutane. Wa ajwadu ma yakunu fi ramadana, lokacin da manzo Allah ya fi yin baiwa shine a watan Ramadana. In Ramadana ta zo ba to fa baiwa baiwa. Yawa, shine alqa Jibril, shine alqa Jibril. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khair min al muhil mursalati. Manzo Allah shine mafi baiwa daga iska wadda take sakakkiya. Yanzu in guguwa ta taso, ai gwal ma sai ta ebo shi ta watsa shi cikin masai ko in iska ta taso komai watsuwa take. To haka baiwar manzon Allah take. Wato ba abin da ya kai shi baiwa, bai wasa sakakkiya ce wanda yake raban aljanna ko zai ai shine da koluwa ya baka yardar Allah, shikenan kololuwar mataba kenan. Yawa, lokacin da aka yi Huneniya aka yi, bayan an yi Huneniya an samu ganima, manzo Allah shi kaɗai karya hawa zinawa a wannan yaƙin. Dan haka duk abin da aka samu na manzon Allah ne. Yawa, raƙuma sama da 5,000, awaki da tumaki sama kusan 20,000, banda bayi, banda dukiya da aka samu. Manzo Allah ya dinga ba da su, ya dinga ba da su, ya ba da su, ya duk sai da ya ba kowa, duk ya rabar da su. Sannan kuma ya ɗauki kansa ya ba mutanen Madina. Suka ci to ya Rasulullah, a din kasan dukiya suna ganin su an ware wasu ba a ba su ba. Manzo Allah ya ce mutanen Madina, to yanzu ku ba za ku yarda ba ni ga baki ɗaya na ku tafi da ni gidanku? Sai suka ce sun yarda, an ba su kyautar da tafi komai. Suka tafi da manzo Allah Madina. Gashi har yau shugaba yana Madina. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama kenan. Yawa, duk baiwa Allah to ai shine wasa tsakanin Allah da halitta. Duk baiwa Allah da za ta gangaro ta Annabi take gangarowa. Yasa duk abin da zaka nema ka je ga Annabi, tafi gurin manzon Allah sai a samu.
قد كان خير الخلق فخما
Ya ce wa akramihim, manzo Allah shine mafi girman halitta nafsan a zatinsa.
وسهرا.
Babu mafi girma, mafi karamci, mafi kasaita kamar Annabi ta fuska komai. Ba za la fifici kowa, ya fifici komai.
Wasihiran, shi yasa kuma duk abin da ya zamo na annabi ne ya fifici kowa. Sai ya ce wasihiran shine mafificin halitta, mafi karamcin halitta wajen surukuta. Babu mai surukai irin nasa. Sai da na Abubakar surukinsa ne, dan manzo Allah ya auri yarsa sai da Aisha ko? Za a samu suruki kamar sa? Ga Sayyidina Umar, manzo Allah ya auri yarsa, ita ce Hafsa, sai da Hafsa. Sayyidina Usmanu, shi kuma manzon Allah ya bashi 'ya'yansa guda biyu, da Ruqayya da Sayyida Ummu Kulsum. Ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi kuma aka ba shugaban matan duniya gaba ɗaya. To kaga waɗannan hudun su ne surukan manzon Allah. Su ne surukan manzon Allah. Duk wanda ka kyama daga ciki, to ka san kai ma me ka ɗauko wa kanka. Duk wanda ka kyama daga ciki, shi yasa ka ji mafi to matafiyar Shehu Ibrahim kenan. Yawwa, shine matafiyar shi. Shi yasa wani wajen zaga duk inda zai faɗi manzon Allah, sai in ya faɗi annabi sai ke ce ala fazkuru siddiqa, sai ce sani habibana, sai nabi sai ce sai na Abubakar, sannan Umar, sannan Usmanu, sai na Ali, sannan ya kawo ragowar shidan nan kuma. Na'am. Wani sibatan haka shine mafi karamcin halitta, mafi girman halitta gurin dangane, babu dangane irin na annabi. Yana cewa bu istu min khairu quruni bani adama qarnan fa qarnan a hadisin Bukhari ko Allah ya turo ni a cikin fiyayyen tsarakun dan adam zamani bayan zamani. Yana cewa inna Allah astafa min walad Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishin, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafa ni min bani Hashim. Aka Allah ya zaɓi manzon Allah daga wannan da aka dinga zaɓo shi har aka fitar da manzon Allah. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa tunda manzon Allah ya faɗi cewa Allah ya yi istifa'in iyayensa, to wannan shi nuna a cikin inda manzon Allah ya fita a cikin kakanninsa babu kafiri. Aka yi faɗa. To Allah yana zaɓin kafiri ne? Ai kafiri baya istifa'insa. To duk kakannin manzon Allah har zuwa annabi Adam, daga annaba sai manya-manyan bayan Allah. Na'am. Wa ilman shine mafi karamcin halitta gurin ilimi. Babu mai ilimi irin wanda Allah ba shi komai, wanda ya san komai. A cikin hadisin Bukhari na Sayyidina Umar na cewa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina maqaman fa ahbarna an ba da il khalqi hatta da ala ahlul jannati jannata wa ahlun nar nara. Manzo Allah ya tsaya a wani majalisin sa sai da ya ba da labarin komai, duk abin da zai har ƙarshen duniya manzo Allah sai da ya ba da labari, har yan aljanna shiga aljanna, yan wuta shiga wuta, komai sai da ya bayar. A hadisin Muslimu kuma da Bukhari dai, an hadisin Huzaifatul Yamani, shi ma yake cewa manzo Allah sai da ya faɗi labarin komai komai, duk abin da za a yi tun daga halitta al'arshi har zuwa ƙarshe. Manzo Allah sai da ya faɗi labarin komai duk duniya. Ba Allah ba wannan ko profesan menene, sai dai a ce ma profesa a wani janibin, shi ma ɗin a wannan janibin ana tambaye sa wani abin bai sani ba. Wannan sai annabi shine Allah wa Allah maka malan takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima, shine wanda Allah ya sanar da shi komai. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa wa akramihim nafsan wasira, sai ce wa ilman, shine kuma mafi karamcin halitta gurin ladabi ga Allah.
وآدابا.
Babu wanda yake ladabi ga Allah irin annabi, sun kuya wa Allah. Dan shine Abdullahi, hakikanin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubuda ta sace sirrin ubuda, yawwa, da kuma ladabi ga halittar Allah. Wa atqa wa akhshawu, shine kuma mafi tsoron halitta, mafi shayin Ubangiji a duk halitta Allah. Shi yasa wani hadisi yake cewa wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum. Manzo Allah ya ce wallahi ni ne mafi tsoron ku ga Allah, duk na fi ku tsoron Allah.
قد كان خير الخلق فخما مفخما.
Yace haƙiƙa khairul haqqi, fiyayyen halitta shine manzon Allah. To ko a nan ma ai ya saka san girman annabi wanda za a ce masa khairul haqqi, duk halittar Allah, duk halittar Allah ya fi su. Annabawa daman shine shugabansu, mala'ikun duk halittar Allah shine ya fi su, manzon Allah kenan. Ya ce to ya kasance fahaman, ya ce manzon Allah cikakke ne, ma'ana mai girma ne, mufahaman kuma abin girmamawa. Kasan za ka samu wani a zatinsa za ka same shi mutum ne mai ƙasaita, cikakke ne, amma kuma ba wanda ya damu da shi, ba a girmama shi a gurin mutane, ba abin girmama ba ne, ana samu. Wani kuma za ka same shi a gurin mutanen Abin girmamawa ne, kowa yana girmama in ya fito ai ta zubewa, amma kuma da za a kwaye shi a hakikan zatinsa shi ba abin girmama, shi ma ya san shi ba abin girmama ba ne, wata sutura ce Allah ya masa ake girmama shi. Ai ana samu. To bar da manzon Allah, shi a zatinsa shi cikakke ne, komai ya ji wajen kyawu, wajen ɗabi'u, wajen girma, wajen ƙasaita, wajen wadata. Duk shi ne da wadata, ba'anta shi ne da mulkin ma gaba ɗaya, mulkin komai da komai na duniya da lahira, duk mulkinsa ne, komai Allah ba shi, gashi kuma mufahama abin girmamawa a gurin kowa. Ƙarshen dai girma Allah ma girmama shi yake. Sannan kuma kowaye ya haɗu da annabi sai ya rusuna, sai ya runkwafa, sai ya runkwafa manzon Allah. Kuma kai yanzu iya mutane ne sai girmama ka. To shi ko manzon Allah ba haka ba ne, dabbobi ma sun san shi, in kun gan shi sai su yi ƙasa. Ba ya zo a cikin hadisin Abu Dawud ba, wannan muraƙumin nan da ya toma aka rasa yadda za a yi, manzon Allah ya zo zai shiga, suka ce ya Rasulullahi raƙumin nan fa a haukace yake. Manzon Allah yana shiga sai raƙumin ya ƙasa, ya zo gaban manzon Allah ya durƙusa. To shi dabbobi ma durƙusa masa suke, dutsuna ma in sun gani sai su ringa gaishe shi, assalamu alaika ya rasulullah. To ba dutse ba, bishiya ma in ta zo ita ma sai ta tawo ko tamshi ala saqin bila qadami, in ji Busiri, ita ma sai ta zo sai ta faɗi a gaban manzon Allah, ita ma sai ta ce assalamu alaika ya rasulullah, inni la alamu hajaran kana sallama alayka qabla an ub'asa, hadisin Muslim, na san dutse ma da yake gaishe ni tun ina maka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. To kaga wanda yake hakikanin girma kenan sai wajen annabi. Wazu haibatin, kuma ma'abucin kwarjini ne. Yawwa, kwarjini ba duk wanda ya ga manzon Allah sai ya rusuna. Yawwa, shi yasa kaga suke cewa shi Annabi Yusuf mata sun gan shi sun dinga yayyanke hannu, suka ta yayyanke hannunsu saboda tsananin kyawu na Yusufu. To ya aka kuma da ake ganin shugaba mata kuma ba sa yanke hannun? Sai ce to ai shi maza Allah Ubangiji ya matajalli da jamala ne da jalala. Idan jala kyan ya finciko ka, kaga tsananin jamala, to kuma kurjinin sai tura ka, sai ka ji kuma kana makyarkata, kana dun tsoro. Jamala ce da jalala ta haɗu. Wal mashaifi taqallu'u, ya ce tafiya kuma gurin manzon Allah taqallu'u ce. Ba za Allah tafiyarsa ba tafiya yake yana jan kafa ba, yana tafiya ne wato irin tafiya wadda za ka san mutum dai ka san ƙarfa ne, yana ɗauka kafarsa yana ajiye ta cikin nutsuwa, yana ajiye wannan. Yawanci mata ne suke irin wannan tafiya, kaga ana tafiya ana jan kafa, ko kuma ba a haka, ba a gajeren taku, wannan sai mata. Amma ka yi maza Allah yake ɗaga kafarsa yake ajiye ta, shine taqallu sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara annabi wasila, ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ka jibanci lamarinmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Sannan Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya garinmu Kano. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Duk bukatunmu Allah ka biya mana. Bukatunmu Allah ka biya mana. Kowa nan da bukatarsa Allah ya san duk, Allah ka biya mana. Ka kiyaye mu, ka baka manzo Allah, ka hore mana, ka raba mu da wahala zahiri da baɗini. Ka biya mana bukatunmu a baka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu, ka kiyaye zuriyar mu, ka kiyaye mutanen mu gaba ɗaya, da duka wanda suke mana hidima ana Allah ya saka musu da alheri, da mu da su duk Allah ya biya mana bukatunmu. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Fatiha ɗaya, salatul fati uku. La jaddad rahama ga shayi. Mi kul huwallahu uku, salatul fati. Iyamu gaba ɗaya da mu Allah ya gafarta mana. Tafiyan mu ta zo Allah ya gafarta mana. Iyayen mu Allah ya gafarta musu da kakannu. Mai fatiha kafa ɗaya. Assalamu alaikum. Fatiha da salatul fati. Alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق لا دين إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره دار صلاة بها تحفظنا وإيانا.
Wa kafatul muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
لا إله.